Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma, kashi na 25, Bismillahirrahmanirrahim. Yallaɓai, kamar yadda ka saka ni aiki, na samu maka wani mummunan labari fa. Muhammad ya gyara zamansa akan kujera, ya mai da hankalinsa kan yaronsa ya ce, "Matsala kuma, Amir?" Yallaɓai, ana tunanin za a iya ɗaura auren Hajiya Maryam da wani ɗan sandan Rayyan. A zabure ya miƙe tsaye ce, "Me ka ce?" Bai iya ƙara maimaitawa ba, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Muhammad ya daka masa tsawa ya ce, "Ina magana kamin shiru? Kada hauka ne? Aikin da na saka ka kenan sai komai ya lalace sannan zaka sanar da ni?" Afuwa yallaɓai, ba mu sani ba, ba zata yi mana. Hannu ya ɗaga masa ya ja da baya ya zaro wayarsa ya fice daga cikin ofis ɗin. Jiya ke kamar ma zai sa gudu. Yana tafi ma'aikatan suna miƙewa tsaye suna gaishe shi, amma babu wanda ya kula a cikinsu. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Faisal, kana ina? Lafiya? Kana ina? Ya faɗa a tsawace. A nan ne Faisal ya gane akwai matsala. Muhammad, ina Brans. Ina Yusuf? Yana nan. Mu haɗu a gidan su Maryam yanzu. Ka taho min da abubuwan da ake da buƙata na ɗaurin aure. Faisal a zaune yake sai gashi ya miƙe tsaye ce, "Ban." Tsaki Muhammad ya kashe wayar. Zuciyarsa sai ƙuna take yi masa, wani irin fushi ke taso masa. Wato Rayyan ɗin da ya raina, shi ne yake so ya buge masa aiki? Ba zai ma iya jiran wani direba ba, da kansa ya shiga cikin mota ya yi wata irin ribas. Tun kafin ya ƙarasa gate yake maka hom don ba shi da lokacin ɓatawa. Sirri call Baba Habib ya ba wayar su umarnin haka. Baba na ɗaga kiran Muhammad ya ce, "Lokaci ya yi Baba, ga nan zuwa, ka jira na ƙofar gida." Bai jira amsarsa ba ya kashe wayar. Allah Allah yake ya isa, gani yake ma kamar ba sauri yake ba. Rayyan, wannan ne bai kamata ka aikata ba, kuma hakan zai zama maka babban tashin hankali. Bai kamata ka sako mis a wasan ka ba. Faisal ya shiga ɓarin da su Yusuf suke, yana shiga ya ce, "Yusuf." Yusuf na tsakar duba wasu kaya ya juyo a hankali ya ce, "Na'am." Yusuf, me yake faruwa ne a gidanku? Waye zai yi aure? Yusuf cike da rashin sani ya ce, "Aure? A gidanmu kuwa anya?" Faisal ya fitar da huci a hankali ya ce masa, "Kaga, zo mu je, akwai matsala. Yanzu Muhammad ya kira ni." Yusuf ya bi bayan Faisal suka fita tare. A hanya kamar yadda Muhammad ya umarce shi, haka ya tsaya ya siya goro ya sai alewa har da dabino suka tafi. Yusuf da yana ganin ikon Allah, bai ma san me zai ce ba. Waya sai ciro daga cikin aljihunsa. Faisal ya ce, "Me za ka yi?" Yusuf ya ce a hankali, "Kiran gida zan yi, ba san me yake faruwa ba. Lafiya na fito na ban mama, domin ko Maryam ba ta nan sanda na fito. Ban kuma ji ana magana za yi aure a gidan ba. Shi yasa nake mamaki yallaɓai." Faisal ya ce, "Hakan yayi shawara mai kyau. Kira su mu ji, na ga Muhammad kamar ya fusata." Yusuf ya ce, "Yallaɓai, a gafarce ni. Oga Muhammad ɗin auren Maryam zai yi ne?" Faisal ya ce, "Ba mamaki ma yau mu tafi da matarmu. Idan har da gaske labarin da ya je masa ba ƙarya ba ne ba. An ce dai wai za a ɗaura aurenta da wani yau." Yusuf ya jinjina kai ya ce, "Allah ya sa mu dace." Daidai lokacin da Maryam ta ɗaga waya ta ce, "Hello, yayi bana jin ka. Hello?" Yusuf ya ce, "Maryam, me nake ji kamar za a ɗaura aurenki yau?" "Aure kuma?" Ta faɗa da ƙarfi. Suna tsaka da magana kuma sai network ya ɗauke. Duk yadda Maryam ta so ta kira Yusuf, layin ya ƙi haɗuwa. Ta ta jera tsaki. Dama ranta ɓace ki da ganin dangin mahaifinta da suke yasar da su saboda kar su tallafa musu da dukiyarsu ko su ɗauki nauyinsu. Shi ne yau za su kwaso jiki da ƙafafuwansu su taho wai za su yi mata aure. Yau suka san suna da iko da ita shi. Fita falon ta sai kawai ta yi turus tana kallon ikon Allah. Ta kasa ma magana, kawai ta rungume hannu ta ce, "Rayyan, me ya kawo ka gidanmu?" Rayyan ya saki murmushi ya ce, "Zuwa ne da ƙoƙon barana, ko na ce zuwa ne na tafi da ke a matsayin mata." Kawai sai ta saki salati ta gyara tsayuwarta ta ce, "Ban gane aure ba, wa za ka aura? Ban gane abin da kuke faɗa ba." Mama ta ce, "Bai san da magana ba ne?" Mama, wai wace magana? Dama zan yanke irin wannan hukunci ne ba tare da na sanar miki ba? Babu komai tsakanina da shi sai aiki da ya haɗa mu, kuma an gama aikin sai me ya saura kuma? Rayyan ya miƙe tsaye daga tsugunnan da yake ya matsa kusa da ita ya ce, "Maryam, kina da buƙatar kariya ta a rayuwarki." "Kariyarka? Da kai ne kake kare ni ko Allah?" Maryam, rayuwarki tana cikin hatsari. Ba yau na san wannan karatun ba. Ina son na zama mijinki. Ba na son ka. Kusa da ita ya kuma matsawa sai da ta ja da baya kaɗan tana mai wani irin kallo. A hankali ba tare da an san me yake cewa ba ya ce, "Maryam, a halin da ake ciki yanzu, ki yarda da magana ta a yi auren nan kawai.
Saboda akwai masifu kala-kala da za su tunkaro ki nan ba da jimawa ba. Ba ki da wani option, sai nake yadda da aure na. Ni kuma na miki alƙawarin kare ki daga sharrin su. Sannan abokinki Rashid yana buƙatar taimakon ki da gaggawa. Idan har ba kya son mu illata shi, to ki ba da kai kawai. Kin ga wasan naku ya fallasa kanshi. Duk da ta bayan fage kuke wasan, mu kuma yanzu mun shirya muku tsaf, ba gudu ba ja da baya. Gara mu fito na fito da juna. Mamaki bai bar fuskar Maryam ba. A lokaci guda kuma ta shiga cikin tashin hankali na kama Rashid da aka yi. Da baya ta ga ya koma yana murmushi, ya juya ya kalli mama ya ce, "Mama, mun daidaita fa, dama jan aji ne kawai irin nata." Mama dai bata iya cewa komai ba, gaba ɗaya sai ta ji kamar an ɗauke mata duk wani kalma daga bakinta. Kallo kawai take bin kowa da shi. Maryam ta haɗi yawu da ƙyar. Inda za a taɓa ƙirjinta za a ji yadda yake ba da sautin dum, dum, dum. Ta buɗe baki za ta yi magana kuma sai ga Yusuf da Faisal sun shigo ciki da sallama. A bayansu kuma Muhammad ne ya shigo a sukwane, fuskan nan kamar bai taɓa yin dariya ba. Rayyan ya juya, yayin da Maryam ta zagaya ta isa kusa da Muhammad sosai ta tsaya ta ce, "Ban san me yake faruwa ba Sadauki, ban san me yake nufi ba. Ya zo ya ɗauko yayin mahaifina, ban masa ina ya samo su ba, ya zo wai zai aure ni." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Ya isa, ban ce ki gaya min komai ba, dama ba wurin ki na zo ba, kuma na san za a yi hakan. Daga ran da na gane waye shi da kuma manufarsa a kanki, daga ranar na saka masa ido, kuma ke ma na sa miki ido." Rayyan ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Haba bawan Allah, kai kuma waye? Shi ubangidan naka ya san waye ne, kuma ya san abin da zan iya aikatawa." Rayyan ya ja da baya ya tsaya. Ido cikin ido suke kallon junansu, kallo mai ƙunshe da ma'anoni daban-daban, kallo na kerere ni da ji da iko da isa da zafin kai. Maryam sai ta koma ya kallo a tsakaninsu. Mama ta yi ƙarfin halin yin magana ta ce, "Muhammadu, zo nan ka zauna ka yi min bayanin me yake faruwa." Muhammad ya sauke nasa gan daga cikin na Rayyan, ya fusgar da iska kaɗan ya juya ya tafi kaɗan. Gaban mama ya tsugunna. "Mama, ki gafarce ni, amma wannan mutumin ba don Allah yake son Miss ba. Akwai manufa a tare da shi. Zuwa ya shiga cikin rayuwarta, kuma ya durƙusar da ita, sannan ya tafi ya barta da ciwo a zuciya. Mama, tafiyar da na yi ce ta hana ni zuwa da ƙudurina na auren Miss. Ina neman izinin a ɗaura mini aure da ita a yau kuma a yanzu. Ina tare da waliyi na ƙanin mahaifina. Idan har idona zai zume musu mashi, ya hana su cutar da ita don tsoron abin da zan aikata, to ina ganin igiyar aure na akan ta kaɗai ta isa ta kare mata mutuncinta daga mafarauta. Mama, ba zan yi dogon zance ba, kuma ba zan ce dole Miss ta aure ni ba. Abu ɗaya na sani, idan har na ci amana, to amana za ta ce ni nema." Daga haka ya miƙe tsaye koma da baya. A zahiri ba za ka gane komai akan fuskarsa ba, amma a baɗini cike da fargaba yake. Ko mama za ta bari ya auri Miss ko kuma a'a? Yusuf mama ta kalla sannan ta kalla iyayen su Maryam ta ce, "Na ba da goyon bayan a ɗaura auren Maryam da Muhammad." Tuni Muhammad ya koma da baya kamar ƙafarsa ta kasa ɗaukar nauyinsa a lokacin, saboda bai zaci hakan ba. Rayyan kuwa kai ya gyaɗa ya ce, "Za ku san cewa kun aikata kuskure babba. Kin gama yawo Maryam, kuma dole Rashid ya baƙunci lahira." Muhammad ya ce, "Hai, kalli ni nan, ni za ka yi wa magana ba ita ba, domin ni ne maharaminta daga yau daga yanzu. Kuma waye ce maka za ka yi labari haka cutar da ita? To ka fara tunanin yadda za ka tseratar da kanka daga hukuma." Rayyan a fusace ya ce, "Mu ne hukuma. A da kai hukuma ne, amma ban da yanzu. Yanzu kai ɗan adam ne kamar mu, mara kaki, kuma ka shirya girba abin da ka shuka da hannunka." Rayyan fa bai gane me Muhammad yake nufi ba, amma ya sani ba abin alkhairi ne yake tunkaro shi ba. Bai gama tsinkewa ba sai da wasu jami'ai guda biyu suka shigo. Biyu a ciki, biyu kuma a waje. Ya kalli Muhammad yana neman ƙarin bayani. Muhammad ya kalli Faisal. Faisal ya dariya ya ce, "Kowanne baba akwai babansa. Wannan." Ya nuna Muhammad ya ce, "Shi ne babanka." Rayyan ya rintsi ido. Wani irin abu mai ɗaci ya ji, ya ciki ƙirjinsa. Ya lashe leɓensa da ya bushe, ya kalle su da kyau, irin kallon ban gama da ku ba tukunna. Anko aka saka masa. Faisal ya miƙa jami'an wasu takardu ya ce, "Kwafi ne na shaidun abubuwan da ya aikata." Ana fita da Rayyan, Maryam ta saki ajiyar zuciya tana kallon Muhammad da ya ɗauke kai daga kallonta. A wannan rana bayan sallar magariba aka yi sanarwar ɗaurin auren a masallaci. Ana ka ɗaura auren Muhammad da Maryam a gaban shaidu. Duk da bai tara wasu na jiki ba, amma an samu tarin jama'a musamman ma 'yan unguwa da waɗanda suka je sallah. Mama kaɗai Muhammad ya yi wa magana, ya masa sallama ya fita. Maryam ta cika da mamakin abin da ya faru, kuma ta lura ma fushi ya ɗauka da ita. Bata kula shi ba yadda bai kula ta ba, kuma ba ta da niyyar kula shi muddin bai kula ta ba. Faisal ne ya yi shelar ɗaurin auren Muhammad a social media.
Inda ya rubuta yana taya abokinsa murna matuƙa da ya kasance cikin layin masu aure. Wannan magana ta jawo cece kuce, har Maryam ta soma samun kiran waya daga abokanan arziki da abokanan aiki. Kafin wayewar gari kowa ya san da auren Muhammad, ciki har da Nimra da Barau. Alhaji Barau bai taɓa sanin ƙiyayyarsa da Muhammad ta kai haka ba sai a yau. Da ya ji wai an ɗaura auren ɗan da ya haifa a wani waje, lallai akwai matsala. Muhammad ya rasa wa zai aura sai Maryam, yarinyar da take da burin fallasa masa asiri a idon duniya. Kira kuwa babu wanda bai sha shi ba daga wurin jama'arsa. Suna taya shi murna yana amsa da yaƙi akan fuskarsa, amma ƙasar ransa ba ƙaramin ƙuna yake yi masa ba. Hajiya Mujibat ce ta shiga cikin ɗakin da yake a gaggauce, da waya a hannunta ta nuna masa hoton Muhammad da Maryam da aka kara a wuri guda ana taya su farin cikin kasancewa ma'aurata. Hawa suna mamakin yadda auren mutum kamar Muhammad ya kasance a haka, har ma da matsayin mahaifinsa na gwamna, amma ba a gan shi a gun ɗaurin auren ba, ko ba a ji sanarwa akan auren ba. Ban san me zan ce ba Mujibat, amma na san yadda zan yi da wannan yaron mai zuciya irin ta kafirai. Ni zai ciwo mutunci, ya nuna wa duniya ba ni da amfani a wurinsa? Ni zai wulaƙanta kuma ya rasa wadda zai aure sai wannan alfiruwar yarinya mai kama da bulala? Hajiya Mujibat dai ta saki dariya, abin da take so ya faru kenan dama. Su take alaƙar su ta kuma ta gayyara, su kuma samun watsewar kai. Koma ta take shingida tana murmushin mugunta. Nimra ta kalli wayar ya fa ƙirga. Wai Muhammad da gaskiya auri wata ba ita ba? Labarin ta kuma kalla kamar za ta sauya wani abin a ciki. Da ɗumi-ɗumi. Attajirin ɗan kasuwan nan Muhammad Sagir Barau, ɗaga gwamnan jihar Kaduna na yanzu, ya auri fitacciyar 'yar jarida Maryam Kabir a sirrance a yau. Waliyai kaɗai ne suka shaida suka kuma halatta. Masu bibiyan Maryam da Muhammad kuwa duk suka dinga sanya albarka da Allah ya sanya alkhairi. Wasu kuwa suna ta yaba yadda aka yi auren cikin sirri ba tare da hayaniya ko ƙarya ko riya ba. Nimra ta ajiye waya a gefe, ta saki ihu kamar zuciyarta ta fashe haka take ji. Ba za ta iya ɗaukar wannan faɗuwar ba. Wani ɗan yalolin mayafi ta ɗauka ta yafa ta zari makullin mota, ta fice tana harhaɗa hanya. Tana tsallake bene, ko ganin da kyau ba ta yi, idanuwanta cike tab da hawayen baƙin ciki da karaya. Tana tafi tana share hawaye, mahaifiyarta na tambayar ta ina za ta je, amma ina, ba ta ita take ba, so take ta kai inda take so ta kai. Ganin a halin da Nimra ta fita ba direba, ya sa hankalinta ya tashi sosai. Tuni ta kira layin mijinta Waziri. Alhaji, kana ina wai? Me yake faruwa ne? Na gani Nimra ta fita a mota ita kaɗai, kuma ba ta cikin hayyacinta. Ina tsoron kar ta je ta yi wa kanta wani abin. Ka zo don Allah ka saka a nemo ta. Hankali na bai kwanta ba. Daga cikin wayar Waziri ya ce, Nutsi Hajiya, ba wani abu, zan sa abu bayanta. Ba za ta yi wa kanta komai ba. Kin san yau an wayi gari da labarin auren yaron nan da ta ƙwallafa rai a kansa. Mu ma nan muna cikin tashin hankalin wannan lamari. Tsaya. Aure Muhammad ɗin yayi? Aure yayi bar min yadda dakon soyayyarsa? Hajiya, ki bari dan Allah za mu yi magana, ina cikin wani uzuri. Kafin ta ce wani abu ya katse wayar da sauri. Komai ya kwaɓe musu a cikin yini guda. Bai gama fita daga cikin shock ɗin kama Rayyan da aka yi ba, sai ga auren Muhammad, wanda ya sa haka ba ƙaramin taɓa musu ayyuka zai ba. Yanzu ta ƙara matsowa cikin su. Muhammad ya koma ya zauna kan kujera a falonsa. Gefensa Faisal ne zaune ya kunna TV, inda a labarai aka saka kaman DPO Rayyan. An kama DPO Rayyan bisa wasu laifuka da za su bayyana daga baya. Ga hoton kamen da bidiyo na ta yawo kamar wutar daji a labarai ya bazu. WhatsApp, Facebook da Instagram suka fara cika da hotunansa. Ana ta rubuce-rubuce tare da tambayoyin me ya aikata. Ɗan sanda shi fa aka kama, babban ɗan sanda DPO fa. Lallai gaskiya ta fara bayyana. Wasu kuwa jikinsu ya yi sanyi, musamman da suka san Rayyan ba ƙaramin mutum ba ne, kuma kamun shi ba haka kawai ba ne ba sai da hujja mai ƙarfi, musamman da sunansa ya fito a lokacin kamen Madam Lilian James akan batun yaran nan da kisan kai. Tunda ta fara a ƙofar gidan su Maryam take maka home, bata buɗe ta fito ba, amma sai danna home take yi. Sautin da ya addabi 'yan layin suka fito daga cikin gidajensu domin ganin wani shafaffen da mai ne. Mama, Maryam, Zubaida da Yusuf ma suka fito domin ganin me ke faruwa. Maryam ta yi ƙarfin halin zuwa bakin motar, ta ƙwanƙwasa jikin tagar a hankali. Nimra ta sauke gilas ɗin motar ta zuro da kanta waje. Maryam ta gyara tsayuwarta tana kallon ta cike da takaici da ɓacin rai sannan ta ce, Lafiya baiwa Allah, za ki so ki hana musu sukuni saboda kin zo a mota? Ai lafiya ta ƙare miki Maryam Kabir. Tun da kika sake kika auri Muhammad, ke da kwanciyar hankali sai dai aka bari. Murmushin takaici ne ya ƙwace mata kafin ta ce, Ban san ke ce kike da ikon saka kwanciyar hankali ba ai sai yau. Nimra ta buɗe ƙofar a fusace ta fito. Maryam ta matsa da baya kaɗan ganin kamar za ta ɗauke ta. Wallahi, Wallahi tunda kika auri Muhammad sai na hallaka ki. Ƙasa ƙasa Maryam ta ce mata, kamar yadda kika kashe Fadila ƙawarki? Idanuwa ta zaro waje ta yi baya da sauri, har tana buguwa da jikin motarta. Kamar yadda kika kashe Fadila na ce? Ta yaya aka kika san haka? Ai shi ramin ƙarya ƙwararre ne. Ki ɗauka da finki ce ta cika. Shi yasa na sani kuma zan juyo gare ki. Zai fi miki kyau da ki lallaɓa ki san yadda zaki ceci kanki daga fushin hukuma. Domin hukuma ba ruwanta da dukiyar mahaifinki ko kuma matsayinsa. Daidai take ga kowa, kuma na rantse sai na kai ki gidan yari. Kin girbi abin da kika shuka, tunda ke ɗin azzaluma ce kuma macijiya ce. Barin ki kina yawo zai iya haifar da gagarumin matsala. Ita ɗin ma dariya ta yi ta matso ta ce mata, mu ke da ƙasar gaba ɗaya, kuma babu wata hukuma da ta isa ta ɗauki mataki a kanmu, saboda mu ne hukumar. Ki bi a sannu, kika sani ko ke ce za ki kwana a ciki? Maryam ta ce, haba Nimra Waziri, anya ko kina da labarin waye ɗan jarida kuwa? Kin san ko tasirin ɗan jarida kuwa? Kin san ko kaifin alƙalamin mu da ma rubutun mu? Kin san ko mu su waye a gun al'umma kuwa? Kin ma san wace ce ni kuwa wajen tonon gaskiya? To ni ina yi miki maraba, kuma ina taya ki murnar shigowa cikin list ɗina, dan ba da jimawa ba za ki samu sakamakon aikin da kika yi. Domin wallahi sai na biya wa iyayen Fadila haƙƙinsu na kashe musu ƴa da kika yi, kuma kina kallo suna neman ta, amma kin kasa gaya musu gaskiya kin kashe ta, su daina dakon jiranta. Ba ki da hujja, kuma ba ki da shaida. Maryam ta dariya ta ce, hujja da shaida? Ko sai na haska miki bidiyon yadda kika kashe ta, kuma kika binne ta? Nimra ta saki baki cike da tashin hankali, idanuwan ta suka kankance ta ce, me kike nufi? Ina nufin ki jira sakamakon ki. Ko gashi na baki isa kin kama ba. Ai da ma ba gashin ki nake son na kama ba, gaba ɗayan ki nake son ki fuskanci hukunci. Ki jira ƙarshen ki Maryam. Kuna da yawa ai masu jiran wannan rana, amma ku sani sai kwana na ya ƙare dole za ku ga ƙarshe na. Babu ma nadama cikin ƙwayar idanuwanki na kashe rai da kika yi, ki bar mana ƙofar gida. Sannan kuma ki sani, ni ce nan Mrs. Muhammad Sagir, matar sadauki, matar namijin duniya, matar zaki. Idan har yana nan, ba ku isa ku girgiza lissafin Maryam ba. Nimra ta rasa ta cewa, kawai ta ɗaga ɗan yatsanta ta nuna ta kafin ta ce, mu zuba mu gani Maryam Kabir, dangantaka da alaƙar da kika nuna jiji da kai da ɗagawa, sai na kawo ƙarshen ta tun kafin a soma ta. Wallahi sai kin yi da na sanin ma sanin Muhammad ɗina a rayuwarki, ni na gaya miki haka. Ina jiran ki. Kawai ta faɗa ta juya ta koma ciki. Dama tuni 'yan sa ido suka kokkoma ciki ganin dan Maryam ake wannan fasadin. Tana shiga mama ta ce, Maryam, wace ce wannan? Mama kar ki damu da wannan, ba ta da kai. Tsohuwar budurwar sadauki ce. Me ya kawo ta? Cike da rashin son zancen Maryam ta ce, Mama ki manta da batunta don Allah. Ni duk a gajiya nake, na gaji da yawa. Gobe zan fita da wuri ne. Maryam, gobe ma ba za ki huta ba? Mama aiki, ai shikenan Allah ya kyauta. Maryam ta lallaɓa ta shige ciki. Har ta zauna sai kuma ta fasa, ta jawo ma'adanar takardunta. Fayil ɗin Abdullah ta fara ɗaukowa wanda aka bata a gidan DSP. Ko da aka buɗe hotonsa ta fara gani, Bafulatani ne da ganin safari tas da shi. Gashinsa a mummurɗe, yana da manyan idanuwa, hancinsa dogo ne. Shafi na gaba ma hoto ne, amma wannan karin su uku ne a jikin hoton, sai mace guda ɗaya a ƙasan hoton. Kuma wata yankakkiyar jarida ce wadda mahaifinta ne ya wallafa. Shafa hoton ta yi ta kuma maida idanuwanta sosai, sai ta kamar dai ta gane mutum biyu na hoton. Na farko shi Abdullah, saboda da hotonsa ta fara cin karo. Na biyu kuma kamar Barau mahaifin Muhammad. Sai hoton macen amma bata gane ba, sai dai ta yi masa kama da Muhammad sosai. Ajiye fayil ɗin ta yi ta sauke na nauyi ajiyar zuciya, ta kuma jawo hoton ta kalla. Ko ba mahaifiyar Muhammad ba ce, to akwai alaƙa mai girma tsakaninsu, saboda kamannin sun ɓaci. Har ɓarin dimples ɗin irin na Muhammad ne a ɓarin dama, ko dai ita ce mahaifiyar Muhammad? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Ɗaya fayil ɗin ta kuma zarowa, wanda aka kawo a cikin akwatin nan, tana buɗewa wata jarida ta faɗo shafi guda ɗaya ne. Matar Sanata Barau Muhammad ta rasu sanadiyar bugawar zuciya. Da ta jiya ɗaya ɓarin ma, rahoton mutuwar ce a nan ne ta san cewa mahaifiyar Muhammad ce a jikin wancan hoton, kuma ita ce mai asalin dukiyar ɗan uwanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya Abdullah Sagir. Idan ta fahimta daidai, Abdullah aminin mahaifinta ne. Mahaifiyar Muhammad da Barau da Abdullah da shi wannan ɗin mutumin abokanai ne ko kuma suna da wata alaƙa ta daban. Shin, wai ma me ya faru ne? Ko dai ta kira Muhammad ta tambaye shi ne game da Abdullah idan hawan mahaifinta ne? Ji ta yi idan ta ci gaba da takura a ƙwaƙwalwarta za ta iya zarewa, hakan ya sa ta maida ta ajiye. Amma tabbas ba a banza Muhammad ya shigo cikin rayuwarta ba, kuma akwai wata a ƙasa.
Ba haka kawai ogansu ya shirya mata interview da Muhammad ba a wancan lokaci. Ko dai dama can set up ɗin da aka yi da gayya saboda wata shiryayya ne. Ya aka yi Muhammad yake sanin wasu abubuwa da suka shafe ta? Ya aka yi san Rayyan ya zo gidansu kuma ya gano ma waye Rayyan? Shin me ya kawo Rashid Kaduna har ya haɗu da Samir da kuma Smith? Ina Smith? Akwai matsala. Dole akwai abin da ta rasa ganewa. Tana juya ɗaya ɓarin daga wani code, wasu lambobi an rubuta sak irin wanda baba mai gadi ya bata da kuma adireshin tsohuwar tashar jirgin ƙasa. A karo na farko ta ji tana so ta je tsohuwar tasha domin ta ga meye a ciki. Kuma waɗannan lambobi mabuɗan menene? Da wannan ta tattara komai ta maida ta kuma adana su. Waya ce a kunnensa, amma ba za ka iya gane ainihin yanayinsa ba, saboda yadda ya bada nutsuwarsa gaba ɗaya. Ya nutsu yana sauraron abin da ake gaya masa. Yanzu Mr. Chan, wannan labarin sahihi ne? Daga can ɓarin ya ce mai, na tabbatar. Zuwa yaushe za a yi cike-ciken a gama? Zai ɗauki lokaci kamar kwanaki 5 zuwa 3 haka. Bayan nan fa, sai a aiko shi nan Najeriya. Ok, na gode sosai. Idan an gama komai, zan aiko private jet ɗina a taho da shi. Na gode sosai. An ka kwantar da hankalinka, wannan deal ɗin naka ne. Na sani miss, tunda ka faɗa hakan ce za ta faru. Na gode. Daga nan ya kashe waya ya ajiye a gefe. Gashinsa ya shafa, ya koma da baya kishingiɗa kaɗan, ya rintse idanuwansa a hankali. Ya gaji da waɗannan abubuwan, ya gaji ƙwarai da gaske. Tun bai san waye shi ba yake fama da sarruka da bincike. Tun ba shi da wayo yake ganin abubuwa wanda a shekarunsa bai kamata ya san su ko ya damu da su ba. Baya son ya amsa sunan Barau ko kaɗan, amma yaya zai yi? Dole ne ya kasance da duk wani suna na Barau idan har yana son ya samu yadda yake so. A tunanin Barau shine ya masa wayo, shi kuma ya san dalilin da ya sa yake amsa sunansa. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin gidan wannan turka-turka za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.